Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A barkanmu da sake saduwa a cikin sabon bidiyo wanda muke kawo muku a darasi kan wannan harka na forex a ƙarƙashin wannan channel tawa na mai suna Mu Koyi Forex TV channel. A wannan shine darasi na takwas, kuma yau zan yi bayani akan ainihin tools ɗin da ake amfani da su, ko kuma kafin nan zan yi bayani akan ainihin indicators, a ina suke da ina ake gano su da yanda ake saka su. Sannan akwai abubuwa da yawa da zan faɗa mana in ka saurari bidiyon har ƙarshe, wanda za su taimaka maka wajen gano ya tsarin yake. A kun san cewa na danna misali na yi bayani a baya, akwai wannan abubuwan da na yi bayani a kai, ga su nan. So na ce yanzu waɗannan guda ukun su ne suka rage, wanda na yi bayanin guda ɗaya a ciki, wannan crosshair. Yanzu biyun nan ne da suka rage. So yanzu abin da za mu yi shine za mu ɗauki ainihin wannan F ɗin da muka gani, F ɗin function kenan za mu ɗauka. Wannan yana nuna indicator, shi za mu yi amfani da shi. To amma kafin nan ya kamata mu san mecece indicator. Indicator wata aba ce da muke amfani da ita a kasuwa wacce za ta nuna mana cewa price ya je guri kaza, daga nan yana nuna yana ƙoƙarin juyawa, ko kuma ya zo ƙasa kaza, daga nan yana ƙoƙarin juyawa. Amfanin indicator kenan. Ko kuma wata indicator tana nuna maka cewa idan ta bayyana, yana nuna maka cewa to candle kaza zai bayyana kenan, ko kuma yana nuna maka cewa alamar kasuwa za ta yi ƙasa ko za ta tashi, ko kuma yana nuna maka cewa a'a, idan indicator kaza da kaza suka haɗu, to za a samu canji na kasuwa. Duk amfanin indicators kenan. Ko kuma yana nuna maka cewa idan price ya je daki saman indicator kaza, to yana nuna kasuwar za ta dawo, ko kuma yana nuna idan ya daki ƙasanta, yana nuna kasuwar za ta yi sama. Kowace kuma akwai settings ɗinta, akwai abin da take nuna. Kai, akwai indicator ma da take nuna ma cewa kasuwa tana uptrend ne ko tana downtrend. So kuma kowace, in Allah yarda, a taƙaice a tsanake za mu yi bayani a kanta daki-daki da yardar Allah. So kai tsaye yanzu, yaya ake saka indicator, a ina ake gane ta? A baya daga cikin videos ɗin da na yi, na yi bayanin yadda ake cike a cire indicators da yadda ake saka wasu. To yanzu still za mu ƙara komawa. So abin da za mu yi shine za mu zo nan gurin da aka sa function, ga wani nan da ya alama F nan gurin, shine inda za mu taɓa, ko kuma ɗaya hanyar za mu taɓa inda babu komai. Misali za mu danna, muna dannawa, misali za mu taɓa, zai kawo mana F ɗinmu direct da hanya ɗaya ne. So yanzu shine za mu taɓa. Muna taɓawa zai buɗe mana window kamar haka. Idan ya buɗe window, zaka ga ya sa maka indicator on XAU, yana nuna cewa za mu saka indicator mu akan gold, an gane ai. So shine. So idan tunda ya nuna ma haka, yanzu ba indicator komai, yana nufin empty kenan, yana nufin empty. So don haka yanzu in kana so ka sa, ga F ya maka function, sai ka zo ka danna F plus ɗin nan. Kana taɓa gurin da hannunka, zai kawo maka list na indicators, ga su nan. Kowace indicator akwai part ɗinta, sannan akwai aikinta. Kamar yadda kuka ga trend, wayannan suna nuna tafiyar trend ne. Akwai oscillators wayanda suke nuna power na kasuwa da channel da komai. Sannan idan muka yi sama, still za mu ga muna da volumes wayanda suke nuna ainihin volatility na market ɗin. Sannan akwai Bill Williams, wannan acceleration ne suke nunawa, da fractal da raguwar ainihin waɗannan. Su wa'inda aka fi amfani da su, an fi amfani da moving average, wasu suna sa parabolic, suna sa Bollinger Band. Wa'annan su ne wa'anda aka fi amfani da su a kasuwa. Amma kuma kowace, in Allah da zan ɗan yi ƙoƙari a hankali in brief daina ɗan mana amfani, sai kuma mu zaɓi waɗanda suka fi amfani, kuma strategy ya zo wanda za a yi aiki da su insha Allahu a cikin wannan shi ta indicators insha Allah. So wannan shine. To yanzu ya zami kowace zami applying ɗinta, sai mu ga yadda take fitowa. Za mu ɗauki wannan ta farko ɗin. In muka ɗauki, amma sai akwai abin da na manta ban gaya mana ba. Akwai waɗanda suke zuwa a ƙasan chart ɗinka, akwai waɗanda suke zuwa a jikin chart ɗinka. So kowace da amfaninta, an gane ai. So kamar RSI, za mu ga a ƙasan chart take zuwa, ita independent ce, a window ɗin ƙasa take zuwa. So don haka yanzu za mu koma function ɗin, za mu danna plus, sai mu zaɓi ta farko. Idan muka zaɓa, akwai yanda ake saita kowace. So amma yanzu za mu yi amfani da default setting. Ga style ɗinta, ga plus D, ga minus D. That is, wannan plus D ɗin addition ne, wannan kuma minus minus ne. Sannan akwai level inda zaka iya rubuta suna, wanda in zaka rubuta suna sai ka zo sai ka taɓa wannan alamar pencil ɗin, sai ka canja. Zaka iya canja period ɗinta. Idan ka gama settings ɗinka, sai ka zo sai ka danna done. Kana danna done, komai ya riga ya shiga. So don haka yanzu indicator mu kun ga ta riga ta hau. To tana muna komawa kan chart ɗinmu, za mu ganta ta yi applying. So kun gani, gashi nan ta zo ta yi applying.
Kun gani, gashi nan tana moving ne tsakanin 70 da kuma minus 3. An gane, minus 3 zuwa 70. Wannan indicators kenan. Gashi nan ADX ake kiranta. An gane? Kuma za ku ganta tana da chart kala guda uku ne. Kun gani, guda biyu, ɗaya yana nuna signal, ɗaya kuma yana nuna crossover. Ga ɗaya, in kuka kula, ga ɗaya, ga ɗaya, ga ɗaya. So wannan shine. So idan ka koma zaka iya canja wa kowace kala. Zaka zo kanta, sai ka zo sai ka taɓa kanta, sai ka ce to wannan ta koma black, wannan ta koma red, wannan ta koma blue. Gashi nan. So kun ga mun riga mun canja. To minus D kun ga ita ce blue, plus D ita ce red, sannan sai muna da black. To za mu iya zuwa mu musu listing, mu sa musu suna, sai mu ce number 2 pixel, mu bata kowanne mu sa mushi sunansa, sai mu danna style. Za mu zo mu zaɓi pixel 2, sai mu zaɓa mu bashi kala kowanne, sannan sai mu zo mu ƙara zaɓin style 4, sai mu yi adding, sai mu zo mu ce wannan D ɗinmu level D 1, sai muna da level 2, level 2, sai mu zo mu ƙara adding, ƙara adding, sai mu ce level 3. So gashi nan, sai mu danna back. Muna danna back, kowane level mun saka, sai mu san danna done, sai mu koma kan chart ɗinmu, sai mu gani. So kun gani, gashi nan mun yi level ɗinmu, ga levels ɗinmu nan, ga su nan da jan kala, kowanne mun riga mun saka shi, kuma kowanne amfaninsa daban kenan. Gashi nan za ku ga cewa minus D ɗinmu blue, ga ta nan ta hau, minus plus D ɗinmu black, ga kuma red ɗinmu kowace ta hau. Red ita ce signal line. Duk lokacin da aka samu crossover na red da blue, to idan blue ta canja, za ka ga kasuwa ta koma sama. Haka idan red ta dawo ƙasa, za ku ga a kasuwa ta dawo ƙasa, kamar yadda kuke gani a nan. Misali, bari mu koma in ba mu perfect example. Kun ga a nan gurin an samu crossover, to amma still akwai divergence. To don haka kasuwa sai ta canja, ta dawo ta yi ƙasa, shine ta fara selling. To haka idan blue ce ma ta canja, ta yi crossing, aka samu crossover, blue ta yi crossing ja, so za ku ga a shi ma kasuwa ta fara yin buying ne, kamar yadda abin da ya faru a nan. Kun ga gashi nan kasuwa ta yi wannan, amma akwai divergence. To na haka kasuwa ta fita, sai ta fara ta dawo, sai aka samu crossover, sai kasuwa ta yi sama. So wannan shine a taƙaice. Akwai settings ɗin da ake mata, ba haka kawai ake shiganta ba. Wannan indicator kenan, yanda ake saka ta. So wacce yanzu gashi zan cire ta, zan goge ta. Yanzu gashi na goge ta. Yanzu wacce za mu saka? Za mu tafi wata indicator ta biyu. Akwai abin kira Bollinger Band. Bollinger Band ita tana da layuka guda uku, akwai tsakiya, sama da ƙasa, wanda kowanne yana da amfani. Gashi mun saka ta, za mu danna. Kun ganta? Yawwa, gashi nan, kun ganta. So akwai settings ɗin da ake mata, ba haka kawai ake yin amfani da ita ba. A lokacin da red ta dawo ƙasa, ta dawo ƙasa tana komawa sama, to yana nuna kasuwa za ta yi up ne. Haka a lokacin da blue ta koma sama, tana za ta yi ƙasa, to yana nuna cewa kasuwa za ta yi ƙasa. So wannan shine abin da ake kula, blue da red, ko kuma in ce black, sorry, black na sa a wancan. Idan ka ga black tana sama, to ka shirya cewa kasuwa za ta yi ƙasa. Idan ka ga red tana ƙasa, so ka shirya cewa kasuwa za ta yi sama. So don haka idan ka koma, za ka ga settings ɗin da muka yi. Za ku ga cewa abin da muka saita style ɗinmu, mun sa day plus, day blue. Idan muka samu red da blue duk za mu wannan, wayannan biyun su ne signal line ɗinmu. Sannan kuma wannan ita take confirming entry ɗinmu, ma'ana style kenan. So in muka koma za mu gani, za ku ga duk lokacin da ja ta zo ƙasa, duk lokacin da ja ta zo ƙasa, yana nuna kasuwa ta gama zubewa kenan, to za ta tashi. Haka idan blue ta je sama kuma red ɗin, black kuma tana samanta, to yana nuna kasuwa ita ma za ta yi ƙasa. So haka ne. So banda wannan, wannan ana amfani da ita wajen confirmation indicator kawai, tana ɗan nuna maka ne abin da za ka yi. So in kuka kula a nan, daga nan za ku ga red tana ta tafiya. To in kuka kula, za ku ga tafiyar da ta dinga yi kenan.
Ta ba mu trend line. So da ta zo nan gurin ta yi tsiri, gashi nan, sai ta dawo, sai aka samu cross over ita da black signal line, sai ta yi ƙasa kenan. So wannan shine amfanin wannan indicator a taƙaice. Akwai setup, akwai yanda ake aiki da ita, wanda insha Allah duk mai buƙata zai yi tambaya idan ba a gane ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.